Wannan kamar akwai ƙarancin jini.
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Wa'annan bayan Allah da kuke gani, wato an sace su daga ƙauyen Katoge na ƙaramar hukumar Batsari tun kamar kwana 5 bayan ƙaramar sallah. Suna hannun 'yan bindigan nan a jihar Zamfara. Wannan haɗin gwiwa da jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna da Niger suka yi na tasamma mutanen nan ya sanya jiragen sama suna kai musu hari, suka ruɗe, suka tashi suka bar mutanen nan. Allah taimake su suka fada hannun jami'an tsaro. Jami'an tsaro suka kai su ga gwamnatin jihar Zamfara. A gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da mai martaba amin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya umarce mu da muta da motoci da ambulance da jami'an tsaro a tafi a ɗauko su. Tun da sassafe yau aka tada aka tafi, kuma kamar yadda kuke gani, cikin ikon Allah an je lafiya, an ɗauko su daga Gusau, Zamfara State, an kawo su Katsina.
Gaba ɗaya su nawa ne?
A su 20 ne. Mata 16, maza huɗu.
Kenan babu magana kuɗin fansa?
Babu kuɗin fansa. Ai sun tsorata su ma, domin da suka ruga an ta harbe-harbe da su da jami'an tsaro. Suka samu suka ruga, sai suka ƙyale mutanen nan. Su kuma da suka ruga sai suka faɗo inda jami'an tsaro suke. To su suka ɗauke su suka miƙa ma gwamnatin jihar Zamfara.
To gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin jihar Katsina an yi doka wadda aka rihe layuka na sadarwa tsawon lokaci. Zamfara an yi, ita ma Katsina an yi. Ko kana gani wani yana da tasiri da irin wannan nasara da aka samu?
Kwarai da gaske wannan yana da tasiri, domin wayannan ita ke ba da dama mutanen nan da su da waɗanda ke ba su labari akan irin mutanen da za su sata su ɗauka. A katse wannan layin waya ya sanya wannan dama babu ita. Sannan jami'an tsaro idan suka tafi za su kai masu farmaki, irin waɗannan mutane suna ba su labarin cewa ga yanan za a zo musu. Saboda haka ƙwarai ga jirgi nan ya taho, ko ga sojoji nan a mota, ko 'yan sanda a mota. Saboda haka mutanen nan sai su gudu sai su ɓuya. Amma rashin wannan sadarwa ta sanya yanzu duk sanda aka samu sahihin bayani na wuraren da suke, za a je a kai musu hari ba tare da sun farga ba.
To yanzu kamar su waɗannan al'umma da aka kuɓuto, menene za a yi da su?
A wa'annan al'umma, mai girma gwamna ya turo sakataren gwamnatin jihar Katsina, ya zo ya yi musu barka da arziki, ya jajanta musu, kuma ya tausaya musu. Sannan kuma ya faɗi umarnin da mai girma gwamna ya ba da na cewa a samu wani ɗan tallafi a ba su wanda za su riƙa ga hannu su isa gidajensu ga iyalansu. Sannan kuma hukumar ba da agajin gaugawa ita ma ta bi su a Batsari ta ga abin da za ta iya musu. Sannan kuma ya sa mun kira ma'aikatan jiya, ga sunan sun zo ana duba lafiyarsu, domin wasu daga cikinsu an taho da su har ne masu ƙarin ruwa a mota. So ga likita nan ya zo da shi da mutanen shi suna dudduba su, kuma alhamdulillah an gade suna cikin ƙoshin lafiya, sai dai damuwa da fargaba da gajiya. Kuma an ba da umarnin mu kai su inda suka fito, wato ƙaramin hukumar Batsari. Har mun tura wakili ya yi gaba ya gaya ma mai girma a sarkin Ruman Katsina cewa ga sunan za a kawo su, saboda ka a karɓe su a sada su da iyalansu. Dama an matsa ma gwamnati cewa mutanen nan wata da watanni su 20 har yanzu ba labarinsu. To alhamdulillah ga su sun bayyana, sai magana a kai su gida. To alhamdulillah.
Sunana Rabi'u Munir.
Rabi'u Munir, kana daga cikin waɗanda suka kuɓuta a cikin daji bayan an yi garkuwa da ku?
Eh, ina daga ciki.
Me za ka iya bayyana mana?
To abin da zan bayyana mana cewa Allah ne ya taimake mu ya hiddo mu ga wannan wuri. Don tsawon wata 5 kenan muna wannan wuri. Sai ranar Alhamis muna zaune da safe haka muna ganin jirage suna ta yawo. Sai shi akwai wani yaro da ke tsare mu haka. To sai ya je zai siyo abinci wani wuri, wani ƙauye Shama. Ya je siyo wannan abinci, kafin ya dawo sai muka ga jirgin nan ya irin bugawa da yake yi. Daram ya buga. To akwai mutanen da ke kusa da mu Hilani, sai muka ga suna ta gudu. To mu ma sai muka tashi kawai muka wace. Ƙarshe ni ina ɗaure da sarƙa. Duka waɗannan bayan Allah abokan arziki wanda muke tare da su, 'Yan uwan nan nawa duka kowa ya wace, yara da ƙanana, ni kaɗai aka bari baya. Ni ma Allah ya taimake ni sai na samu wani ruwan kwashe. Dama na daɗe da aje shi, ina target ɗin shi, da da Allah ya kawo mu irin wannan ranai sai in sa in bige. To sai Allah ya taimake ni ina sawa ga wannan kafa hagu sai na cire kwaɗon nan. Kafin in tsaga ƙafa ta biyu, ina tunanin kada a zo a biyo mu, kuma ga su wa'annan sun riga sun banni, ban san inda suka yi ba. Kawai sai na bata ne ta ja, ina gudu, ina ɗan gudu haka, ina sauri sauri, ina hutai, ina gudu, suka ɓace min. Sai na daɗe ina tafiya, in shiga geza nan, in shiga icce nan, in shiga har macizai na wani kamar in taka shi ma Allah ya taimake ni ya tsare ni. Sai kawai Allah ya jefa ni na hango sabis yamma. Ina hango sabis sai na tadda wani dattijo, na hango kuma gonaki da nisa. Sai na tadda wani dattijo cikin wannan gona, ina hoto ina komi, na faɗi haka nake ina baba, ina baba, baba dai ina ya taimaka min. Ya ce yaro lafiya? Na ce gashi gashi kaji abin da ke faruwa. Ya ce to in zauna in huta. Daga nan sai ya ce min to na bar shi bayani, sai ya gamsu, ya ce to mu je ga garin mu can, wannan gari wanda ke da sabis sunan shi a Cigama. Daga nan ya kawo ni wannan gari nasu na Cigama, ya gaya ma jama'a, jama'a aka zo wuri na, aka kawo man abinci, aka bani abin sha na sha. Sai aka ji labarin cewa ai an ga wasu mata wani gari da ake ce ma garin Kasau, cewa da waɗannan 'yan uwan nasu ma Allah ya kuɓutar da su. Sai wannan gari sai aka tara su, su da yawa, sai mace uku, mace biyu ke babu da namiji ɗaya, sai ni namiji ɗaya, mu huɗu ne kawai ke bamu isa wannan garin Kason ba a cikin mu 20. Sai can wancan gari sai suka wuce da su ƙaramin hukumar Birnin Magaji, waɗancan ƙwara uku. Su kuma waɗannan ƙwara sauran da ke da saura da ni aka ji labari da ke ƙauye ne babu nisa tsakanin, sai aka ɗauko ni aka haɗa mu wuri guda. To nan suka ba mu abinci kala-kala da ruwan zafi suka dafa muka sha, suka ba mu abinci hora, kunu mai zafi da sauransu, suka kuma duk suturar nan da kuka gani jikinmu duk su suka ba mu ita. Don mu suturar da ke jikinmu yanzu ni lokacin ana ganin tsirecin jikina, matan ma daga ciki akwai waɗanda ana ganin tsirecin su, saboda ni daga ni sai singlet, haka suke buguna da wannan singlet. Inda na taho da ita za ku ga duk ta yi jajawur, duk jini ne ya mamma wankuwa saboda tsabar bugu. A ranar suka ma wannan bugun ma sai da na suma kwata-kwata. Wannan baba gata nan ita ce ta riƙa taimaka min, tana shafa min ruwa da ita ta waccan babai ana shafa min ruwa, sai daga ba aka ban labarin cewa ga abin da ya faru da ni. Sannan dai Allah ya sa na samu wannan dai gari suka ƙara taimaka mu, sai suka ba mu abinci da sauransu, sai suka tada mashin ya tayi wata ƙaramar hukumar Birnin Magaji, aka gawa mu sojoji da 'yan sanda. Su kuma sai suka zo suka ɗauke mu, suka kai mu wannan ƙaramar hukumar Birnin Magaji, muka kwana police station kwana ɗaya a garin. Su ma nan suka ba mu abinci da daddare, da safe su ma suka ba mu abinci. Bayan nan mun tashi da safe sai suka ce to za su kai mu cikin garin Gusau hedikwata 'yan sanda. Daga nan muka zo hedikwata ta 'yan sanda, aka anshe mu hannu biyu biyu, muka ga manyan mutane, aka zo aka turo wakilin gwamna Matawalle, wakilin shi ya turo wakilin shi, kwamishinan 'yan sanda na jiha ya zo, duka aka haɗu aka yi mamu murna, aka jajanta mu abin da ya faru. Su ma nan suka sayan mu abincicika na sha da na sha da na ci. Sannan suka inviting ɗinmu aka kai mu asibiti, aka ƙaƙƙara mu wasu ruwa. Don ni lokacin ma ban ma iya komi, sai da aka ƙara min ruwa leda biyu manya-manya ɗin nan dogaye.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 27.
Baka da iyali dama?
Ina da iyali.
Kana da iyali.
Eh.
Sun samu labarin dawo?
To, da yake dai gidan rediyo sun ɗauka da TV ƙila sun samu, saboda yanzu babu dai sabi ba network a can, ba mu sani ba sun samu ko ba su samu ba, mun zai ba san halin da dai muke ciki ba mu.
Yanzu me ne kuka yi buƙata?
Yanzu abin da muka buƙata, taimakon da muke yi, a taimaka mu a kai mu gida ga danginmu da iyayenmu gaba ɗaya.
Amma kana jin kamar jikinka lafiya ne yanzu?
Gaskiya jikina dai gaskiya da sauƙi dai zan ce, tunda dai aka yi ma wannan ƙarin ruwa na ɗan ji ƙarfi ƙarfi, amma ƙahahuna nan yanzu haka ciwo suke man nan da kuma nan ɗina Da ƙuguna nan gaba ɗaya ciwo yake, sannan idan na ɗan yi ɗan tari ko ya yake nan ɗina zai ansa gaba ɗaya.
Yanzu me addu'a ku?
Yanzu addu'a mu, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon hitowa wannan wuri, ya ba mu nasara, ya taimake mu. Muna godiya ga Ubangiji, kuma muna godiya da gwamnatin jihar Zamfara ta taimaka mu, kuma muna godiya da gwamnatin mu ta jihar mu, gidanmu, ɗakin mu, gwamnatin jihar Katsina ta taimaka mu, ita ma yanzu ga ta anshe mu hannu biyu, ta kuma za ta maida mu gidaje ga uwayenmu, za ta hannanta ga uwayenmu.
Kina iya tuna ba mu labarin abin da ya faru har kuka shiga wannan wuri?
Eh, cikin watan sallah ƙarama ne aka zo aka ɗauke mu 6 gare shi, ƙarfe 10 na dare aka zo aka ɗauke mu aka tai da mu can. Suka kora mu muna tahiya, sai da muka je can mun yi nisa da gari. Kanan suka ɗora mu saman babura daga cikin daji, suka ƙara shiga da mu cikin dokar dajin sosai. Sai suka kai mu cikin dajin Katsina fara isa suka aje mu. Daga nan mun yi wata, sai suka ɗauke mu suka ida shiga da mu dajin Zamfara. To daga nan ne daɗa suka aje mu, ba su ƙara gusa da mu ba. Sai da suna ba mu abinci kwata-kwata kuma suka koma suka aje abincinmu tafasa in mun sa yara sun ebo mamu. Ita ce da safe abincinmu, da daddare abincinmu. Shi kenan watanmu na 5 kenan hannunsu. Yanzu da
rayuwa ta kasance saboda me suka ce suna so ko kuma wani dalili suka ga muku ya sa su?
To gaskiya magana ta kuɗi ce suke nema a basu. Kuɗi kuma an haɗa kuɗi a kai masu, sun tara sun anshi kuɗi kuma sun kashe wanda ya je ya kai kuɗi. Sun anshe kuɗi sun kashe shi. Ba mu ga mutunan mu, ba mu ga kuɗi. Kuma sun ce magana ba da mu babu. Wasu kuɗi suke so, su kuma mutanenmu ba su da su. Shi ne suka ce sai dai mu mutu hannunsu, ba za su ba da mu ba.
Ta yaya kuka samu kuka
Yanzu ma Allah ne da ya kawo mu mahita, jirgi ya zo. Da wannan jirgi ya zo da suka tarwace suka ruga, mu kuma Allah ya mamu mahita, mu ma muka samu hanya. Muka hita muka ruga, Allah ya jefa mu wani gari. To daga can ne garin inda Allah ya jefa mu muka samu taimako, aka mamu hannu hannu har muka zo hannun gwamnati. Aka taimaka mu aka kawo. Yau kwanan shi 5 da haihuwa.
A ina kika haife shi?
Can aka haihuwa shi.
Dama
Can aka haihu shi, dama da cikin ta wata 5 aka ɗauke mu. Can kuma muka je muka yi wata 5 kana aka haihe ta.
To gashi Allah ya sa kun ya kike ji yanzu, ya kuke ji?
To yanzu dai muna ji ga yanzu dai da sauƙi, amma dai gaskiya mun dai shiga matsala gaskiya wurin na abin da ke matsala. Allah dai ne da ya hido mu yanzu muka sassamu wannan taimakon nan inda aka kawo mu. Har muke jin da dama dama.
Ku nawa ne suka ɗauka?
Mu 32 ne suka ɗauka da farko.
Amma duka sun kuɓuta?
Eh, bakwai aka saki, biyu suka rasu. Da yaron da na tai da shi da wata da muke gida guda. To yaran ne namu suka rasu can.
Yanzu akwai wasu a hannun su kenan?
A'a, su kaɗai ne wanda yanzu wanda suka rasu, su kaɗai muka baro can. Yanzu masu rayuwa ba sauran ko ɗaya hannunsu.
Kowa ya samu ya
Kowa ya hita. Ai.
Allah ya kyauta.
Amin.